إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون. الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗuwar mu albarka, shi mana jagoranci, ya ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da san rai. Haɗuwanmu da gamuwanmu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu kamar da muka sani a cikin Al-Azhani ila tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala mawallafin wannan littafi, Allah Ta'ala shi masa kube da rahma da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neme dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. A yau muna zama na 17, za mu tashi a cikin Suratul Baqara aya ta 13, 113. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana bayyana mana son rai da zurfafa da ɓata ga Bani Isra'il, na ba Yahudawansu da Nasara, ta yadda kowane ka ƙoƙarin tabbatar da mabiya ne ko na tare da shiya ya nace akan ɓata su a shiryayyu.
Yahudawa sun ce babu shari'a ta gare su, ai ba nasare ba addini na yake ba, wargi na yake yi. Don haka su riƙe wannan Yahudanci shine addini. Su ma Nasara suka ce ai babu addini sai Nasaranci, da haka ku riƙe wannan addini shine addini, Yahudanci ba addini ba ne. Mushrikan Larabawan da ba ma addini su ma suka ce su ma ai ba addini sai nasu. Duk wani addini da ake yi ɓata ta ake yi, saboda kowane ya tabbatar da al'ummar da ke biya tai akan wannan ɓatar da yake akanta. Sai Allah ya kora wannan shubha, ya tabbatar da shiryayyu mabiyan annabawan Allah. Allah ya ce wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in. Yahudawa sun ce Nasara ba su da busa kan wani abin da ake kula da shi na addini. Wa qalatin nasara, sun ma Nasara suka ce laysatul yahudu ala shay'in. Sun ma Nasara suka ce Yahudawa ba su bisa wani abu akan wani abu da ake kula da shi na addini. Waɗannan firka guda biyu da ba Yahuda da Yahudawan da Bani Isra'ila da Nasara, Allah ce wa hum yatluna alkitaba, dukkan suna da littafi, amma kowane ya bar biyan littafin yana biya son ransa. Kazalika irin maganganun nan naku mara hujja da dalili da asali, qala alladhina la ya'lamuna mithli qawlihim, wa'inda ba ma ilimi jahud abin nan mushrikan Larabawa, haka su ma suka ce irin wannan maganganun, suka ce ba shiryayye sai mai addinin su. Sai Allah ya ce wallahu ya hukumu bainahum yawmal qiyamati, Allah zai yanke hukunci tsakanin su, gwanin adalci wanda ka hukunci ba kuskure tsakanin su, fi ma kanu fihi yakhtalifun, ga abin suka kai saɓani a kai ne, ya bayyana ma al'umma wane ne akan shari'a, shin mabiyan Yahudu ko kuma mabiyan Nasara ko kuma mabiyan mushrikai. Shari'a tana ga mabiyan annabawan Allah. Mala ce wa zalika annahu balaga al-ahlu bi ahli al-kitab al-hawa, ahli al-kitab sun kai makura ga son rai, wal hasada da hasada, ila an ba'aduhum yadullu ba'dan, ila anna ba'aduhum yabsashe yadullu ba'dan, suna bata da shashi, wa kafara ba'aduhum ba'dan, sashe suna kafirta da sashe, kama fa'ala al-ummiyun, kama yadda jahilan Larabawa, min mushrikil arab, na mushrikan Larabawa gairin da su ma suka faɗa irin waɗannan magana nasu. Fa kullu firqatin, kowace jama'a, tadillu al-ukhra, tana batar da wata. Wallahu wa yahkumu Allahu fil akhirati, Allah zai hukunci a ranar lahira, bainal mukhtalifina bi hukmihi al-adali, tsakanin masu yin saɓani da hukuncin Allah na adalci, allazi akhbara bihi al-ibadatu, wanda Allah ya gaya ma bayansa inda shari'a take. Fa innahu, yadda lamari yake, la fawzu, babu ribanta, wala najatu, babu tsira daga azabar Allah, illa liman sadaqa bi jami'il anbiya'i wal mursalin, sai wanda ya gazganta da dukkan annabawa da manzannai, wa mutasala awamir rabbih, ya sadu da umarnin ubangijinsa, wa tinabu nawahi, ya hannu da nisan hana Ubangiji Allah. Wa man adahum, dukkan wanda ba akan haka ba, fa huwa al-haliku, halakake da kowa ya shiya. Allah ya ce
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah tabaraka ta'ala yake tabbatar da mafi zalunci shine mutumin da ka faɗa da kange bayan Allah ga bauta ma Allah a masallatayan Allah. Dukkan mai ƙoƙari ga rayar da masallatayan Allah yake ƙoƙarin ka a raya su ta kowace irin huska, wannan mutum ya cika azzalimi kamar da Allah subhanahu ta'ala ya ambata. Allah ya ce wa man azlamu, babu mafi zalunci, ai la ahadun, babu wani mutum azlamu mafi zalunci, wa ashaddu jurman, mafi girman laihi, mimman mana a masajidallahi, kamar wanda ya hana masallatayan Allah an yuzkurallaha fiha, a ambaci Allah cikin su, wa iqamus salati, da tsaye da sallah, wa ghairiha min da'at, da wasu ayyuka da ake yi na da'a na rada masallatai, Domin raya da masallaci ba gina shi kawai ba, a shahire shi, a yi mai fenti, a yi mai shimfiɗu, wannan wani ƙarami ne daga cikin rayarwa. Amma rayar da masallaci, yin sallah a ciki, karatun Ƙur'ani a ciki, azkar a ciki, ibadodi da karance-karance a ciki, da sauran ayyuka da shirya da al'umma. Masallaci uwa ce ga dukkan wasu ayyuka na alkhairi da ake aiwatarwa na ibada. Wannan yana daga cikin rayar da ɗakin Allah. Dukkan wanda ya ce zai hana bayan Allah su rayar da ɗakin Allah da ibadodin da Allah ya ce a je a yi mai, wannan ya kowa zama azzalimi. Wasa'a kuma ya yi ƙoƙari, ijtahada wa bazala was'ahu, ya yi ƙoƙari, ya zuba ƙoƙari ne don mi fi kharabiha, sai ya rusa wannan aikin na addinin Allah na rada masallatan Allah. Wannan ƙoƙari hissi na bayyane wanda ana ganin ga ƙoƙarinsa, wal ma'anawi koko rusawa ta ma'ana. Wal khirabul hissi, abinda an rusawa ta masallaci ko wuraren ibada Allah na bayyane, hadamuha rusa shi, wa takharibiha da ribde shi, irin yadda wani la'anatullahi alaihi a gwamnan kudancin ga ya rusa masallacin Allah, wai saboda a jiha tai babu kiristoci. Allah ya sa ban gwamna, babu wakil musulmi. Allah ya sa ban gwamna, billahi alladhi ni ko coci babu comment, ba comment jiha ta. Ina Sokoto, to Sokoto akwai coci, akwai kirista? In akwai kirista yan Sokoto na jiha, yan Sokoto ɗai su zo in ba su wurin coci guda biyu ko uku. Amma tun da haka ne, ni ko wallahi duk cocin da a Sokoto ta bari. In ana son Sokoto coci ta yi Sokoto, to a gyara coci, a gyara masallacin can. Amma da ka ruka shugabancin mu, wai a zauna lahiya, a zauna lahiya, addinin Allah shi wulakanta. Wannan bawan Allah da ya rusa wannan masallaci, Allah ka rusa shi, Allah ka karya shi, Allah ka tarwatsa shi. Duk abin da yake buƙata duniya Allah ka hana mai shi. Shi da ma azabar lahira tana ce tana jira tai. Allah ka sauka mana. Dama shi kahiri ne, kayan gidansu na azaba. Amma da duniya Allah ya dama mana mai baƙin ciki. Allah ka sauka mana. Wannan ba ƙaramar cin zarafi na ba ga musulmi a cikin Najeriya. A Ingila da Amerika can na uwayen kafircin da kuka kuri, an gina masallatayan Allah kuma an bar bayan Allah sun yi sallah a ciki. Amma a cikin Najeriya, a wani ɓangare a cikin Sokoto a yau muna da coci ta 10,000 in sahi akai. Amma wai a masallaci guda na juma'a, wai wani shaidani a jiha ta wai babu kirista, babu hai, babu musulmi. To mun ma akwai kirista a jihar mu? Babu. Kiristan da akwai dan Sokoto bai kai 1 bisa 10 ko 1 bisa 100 kai bai kai na jama'a Sokoto. Allah ya sa mu gane. Wannan yana daga cikin rusa masallaci, rusa shi da ruguza shi, wata ƙazira ha da kaɗa mai ƙazanta. Wal khirabul ma'anawi, rusa masallaci na ma'ana, man zakirin li ismillahi fiha, hana ma zikiran Allah a cikin masallaci, a hana su yin karatun Qur'ani, yin salloli a ciki da sauran ayyuka da ake yi a cikin masallaci na Allah, a hana yin su. Wa hadha amun li kulli man tasaba bi hadhihi sifa, wannan ya game ga duk wanda ya sifatu ga wannan sifa. Fa yadkhulu fi zalika ashabul fil, daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin rusa masallatayan Allah akwai ma'abuta giwa, waɗanda kamin aihuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam suka shigo a Makka da cewa za su rushe Ka'aba. Wal qurashi hina sadaru, har ma akwai qurashawa su ma cikin waɗannan sanda suka yi ƙoƙarin saddu rasulullah, suka ƙoƙarin kange manzon Allah anha amul Hudaybiya, daga shiga Ka'aba a shekarar Hudaybiya. Annabi ya shigo shiri, ya taso da sahabbansa za su zo a Makka cikin aminci da zama lahiya. Abinda suke buƙata a ba su dama su yi umra su koma. Amma Qurayshawa a wannan lokaci suka ce ba za su yi ba, amma Allah ya rusa su. Wan nasara, akwai su ma bani dabin nasara, hina kharabul baitul maqdis, lokacin suka rusa baitul maqdis, wa ghayrihum, da waɗansu min anwa'i zulma, nau'ukan azzaliman suka rusa masallatan Allah. As-sa'ina fi kharabiha, masu ƙoƙari ga rusa masallatan Allah, muhadatan lillahi, masu kiyayya ga Allah, wa mushaqatin masu mu Allah. Fajazahum Allah bi an mana'ahum dukhulaha shar'an wa qadaran. Su ko Allah ya sakamka musu tun duniya, Allah ya hana musu wa'annan abin da suke buƙata a shar'ance kuma a bayyane a aikace. Illa khaifina zalilin, in ma kaga sun shiga a wuri, suna shiga na a cikin kaskanci da tsoro.
Falamma kharab walamma akhabu ibadallahi, sanda suka ji tsoron bayan Allah, suka ji tsoron abin da suka ji tsoron bayan Allah, ahahabullahu fal mushrikuna alladhina saddu rasulullahi, sai Allah ya tusa musu tsoron sa lokacin da mushrikai suka hana manzon Allah shiga a Makka. Sai ga annabi walam yalbisu, ba tsawon zamani ba, sai ga annabi rasulullahi illa yasiran, dan zamani dan kadan, Allah ya bashi dama shekara mai zuwa. Ba maganan Makka ba, a shiga Makka ai umra ba, yanzu Makka ya koma garin musulmi. Hatta azana Allah fi, sai ga izini daga Allah a cikin Makka, fi fatahil Makka, lokacin da aka ci Makka. Wa mana al mushrikin, aka ce ba magana wai mushriki ya zan shi adda ikon Makka ba, an hana ma mushriki ya sake shigowa Ka'aba min qurbanil baitihi, ko kusanta ɗakin Allah shi. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, innamal mushrikuna najasun. Allah ce ku sani su mushrikai kazanta ne, najasa ne. Fala ya qarabul masjidil haram, kada ma su kusanci masallaci mai alfarma, ba'da amin hadha, bayan wannan shekara da annabi ya ci Makka. Wa ashabul fil, su ma mutanen fil ba su ci nasara ba, Allah ya rusa su. Faqad zakarahum Allahu ma jara alaihim, Allah ya gaya muna yadda abin da ya gudana a kansu. Sun zo da niyyar rusa Ka'aba, Allah ya bi su da wasu abin nan tsuntsaye da ɗauke da yula ta wuta sun kama da suwa. Wa nasara, su ma nasara suka yi wannan ƙoƙari, sallallahu alaihi almu'minina, Allah ya sallada musulmi suka hau iko a kansu, wa ajaluhum, suka gudda su a Baitul Maqdis. Wa hakaza kullu man tasafa bi sifatin, dukkan wanda ya sifatu ga wannan irin sifa ta su, fala budda an yanaluhu qasdihi, babu makawa sai irin wannan matsalar ta faru gare yadda waɗancan suka walakanta a tun duniya, shi ma sai ya walakanta. Wa hadha min al-ayat al-azima, wannan aya tana da cikin ayoyin Allah masu girma, a khabar bi halbari, wanda Ubangiji Allah ya ba da labari ga abin da zai faru qabla wuqu'iha, tun abin bai faru ba. Fa waqa'at kama akhbara, sai ga abin ya afku kamar yadda annabi Allah yake ba shi labari. Wastadalla ulama bi ayatul karima, malamai masana suka ba da hujja da wannan aya karima, ala annahu, cewa shi la yajuzu tamkinul kuffar, bai halatta a ba kahirai dama min dukhulil masajid, shiga masallatayan Allah, saboda a wannan aya, lahum fid dunya khizyun, a duniya kahirai suna da kaskanci, fadilatun, kunyata, kama ta kaddama, kamar daga bayani ya gabata. Wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna azaba mai girma. Wa idza kana la azlamu mimman mana al masajid Allah, idan ya kasance babu mafi zalunci kamar wanda ya hana masallatayan Allah an yuzkura fiha ismu, ambaci sunan Allah a cikin su, fala a'zamu imanan, to haka kuma babu mai girman imani mimman sa'a, kamar mai ƙoƙari, fi imaratu masajidallahi, a wajen rayar da masallatayan Allah, bi imaratul hissiyya wa ma'anawiyya, a wajen rayarwa ta ɓoye da na bayyane. Ita ce rayarwa ta bayyane, a gina masallaci, rayar da masallaci na a sa masallaci shimfiɗa, a sa mai duk abin da aka buƙata masallaci, wannan an raya shi. Rayarwa ko ta ma'ana, a shiga masallaci a sa darussa, domin ba ana gina masallaci ba kawai, a cikin gina masallaci, annabin da annabi ya hijira, farkon aikin da annabi ya zo a Makka, babban aiki ne na farko shine gina masallaci. Da ya gina masallaci, a wannan masallacin nan ne ake karantarwa, nan ake wa'azi, nan ake shirye da al'umma, nan ake azkar, nan ake itikafi, nan ake salloli, nan ake nahiloli, nan ake ayyuka daban-daban na alkhairi. Kuma duk ilimin duniya da ya watsu a duniya daga masallaci ya faru, don nan ne makarantar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sa mu gane. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ka cewa, inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wa yawmil akhir. Dama masu rayar da masallatayan Allah waɗanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Idan ka ga mutum a kowace sallah, a kowane lokaci yana masallaci, ya yi magariba yana jiran isha'i, ya yi isha'i su asuba ta yi da shi ake yi, sauran salloli ba wanda ka kuce shi na masallaci, annabi ya ce ka saddada da shi, wannan yana da imani. Domin ita sallah ita ce abin da ke rabawa tsakaninmu da suwa arna. Idan bawa ya zan ba ruwa yin sallah, to duk abin da ba sallah ba ta haiwaci gare shi. Allah ya sa mu gane. Bal wa qad amara Allah ta'ala bi raf'i buyutihi, Allah ya umurni Da ɗarɗar ga masallatayyan Allah, wa ta'zimuha, da girmama su, wa takrimuha, da mutunta su. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, fi buyuti azina Allahu an turfa, a ɗakunan da Allah ya umarni a ɗaga su, wa yuzkara fiha ismuhu, a ambaci sunan Allah a cikin masallatayan Allah. Wal masajidin ahkamul kathira, game da masallaci yana da hukumce hukumce masu yawa. Yarji'u hasiluha ila al-madmun hadhihi al-aya, dukkan abin da suke tabbatuwa yana dunkule a cikin wannan aya. Abinda masallaci ke buƙata na ilima, na karance da mutuntawa da rayawa yana ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Allah ta'ala ka ba mu iko raya da masallatai yanka. Allah ya ce:
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake magana ga masu imani, gabacin duniya da yammacin duniya duka na Allah ne. Ibadu ga baki ɗaya ku fuskanci Allah da suwa. Allah ce walillahi al-mashriq wal maghrib, gabacin duniya da yammacin duniya na Allah ne. Khassahuma bi zikirin, Allah ya keɓance sama gabas da ambato da yamma, li'annahuma mahallul ayatul azima, dan su ne bahagin ayoyin Allah masu girma. Fi madali'il anwar, nan ne haske ka fitowa. In za ka dibin wata, gabas za ka dibi ko yamma. In za ka dibin rana, a gabas za ka dibi ko yamma. Wa magaribiha, kuma nan ne wurin faɗuwarsu. Wa idza kana malikuha, wanda ko ya mallaki sammai da gabas da yamma, kana malikan li kulli jihad, shine mamallakin dukkan bangarori. Yadda ya mallaki gabas da yamma, haka kudin da arewa, sama da ƙasa duk nahi ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda za ku fuskanta, wujuhukum, da fuskokinku, min jihad, na ɓangarorin duniya, idza kana tawalliha iyaha bi amrihi, idan dai kun huskanci wannan ɓangaren da ku fuskanta da umarnin Allah, fa inna ma ya'murukum bi iqbali qawa, Allah ya umurce ku ne da fuskantar Ka'aba in za ku yi sallah. Ba da an kuntun ma'amurina, bayan an umurce ku bi istiqbalil baitul maqdis. Bayan farkon al'amarin musulunci an umurci musulmi idan za su sallah su dibi Baitul Maqdis. Daga baya Allah ya ce su dawo su dibi Ka'aba. Aw ta'muruna bis sala, ko kuma an umurce ku ku dibi ko ina a duniya in kuna sallah, fi safar, a cikin tahiya, ala rahilati, saman da ku, wani hawa da makamantarsa, wanda a bisa abin hawa, ko a mota, ko a mashin, ko a jaki, ko a doki, ko a raƙumi, tahiya za shi ta ƙasaru wanda ta kai nisan ƙasaru, shari'a ta baka dama ka dibi yamma kana sallar nahila, ka dibi kudu kana sallar nahila, ka dibi arewa, ko ina ka diba duka. Fa innal qiblata haythu ma tuwallu abdu tawajjuhul abdu, ita alqibla tana nan ga duk inda bawa ya fuskanta. Aw tashbihin qiblati wa tahri salatin, ko kuma alqibla ta rikita da kowa, kana sallah a lokacin sallah yayi baka gano inda gabas take ba, ka rasa gano ina gabas take, kiyasta ɗaya garan ka ga inda gabas take nan da ka diba, ka diba Allah kuma ka daidai, ba sai ka sake sallah ba. Thumma tabayyana lahul khada'u, bayan ka kare su tabayyana ai ka kuskure, inda ka diba kudu ne ko arewa ko yamma, sallar ka tayi. Aw yakunu ma'zuran bi salbi aw mardin, ko kuma za ka iya sallah kana da uzuri ta yadda an tsare ka a wurin da baka iya dibin gabas, ko rashin lahiya gare ka baka iya juyawa ka dibi gabas, ko baka iya zama ka yi sallah kamar yadda duk ya samu dama gare ka, ka dibi Allah. Wa hadhihi al-ma'mur, wa'annan duka abin umarni na ku dibi nan inda kuka diba, fa thamma wajh Allah, kun fuskanci Allah. Imma an yakuna abdun fi hal ma'zuran, ko dai ya san bawa ya yi huskanci wani gehe inda ba alƙibla ba akan uzuri, aw ma'amuran, ko ya zan ya huskanci inda ba alƙibla ba akan umarni wanda an mai abin da matahi. Wa bi kulli halin, ta kowane hali dai, fa mastaqbal wajhi min al-jihad, kuka fuskanci wani ɓangare na ɓangarorin duniya, kharija min mulkin rabbihi, ba wanda ya ta ga mallaka Allah, fa thamma wajhillah, can ma inda kuka diba kun fuskanci Allah na, fa inna Allah wasi'un, Allah mai yalwata baiwa na, alim, masani na. Fihi ithbatul wajhillahi, mallaji cikin wannan magana akwai tabbatar da huskar Allah, sai aka ce wajhullahi, huskar Allah, Allah wajhi la'iqun bihi ta'ala, Ka ce ma Allah yana da huska ta huskar da take cancanta ta dace ga Allah, babu kamantawa, babu misaltawa. Fa inna lillahi wajhan, lalle Allah yana da huska, la tashbihim, babu kamantawa, li wujuhin, da huskokin wasu. Wa huwa ta'ala wasi'un, kuma Allah mai walwata baiwa na fadal ga falalarsa, wa sifatil azima, da kuma sifofi masu girma. Alimin bi asrarikum, Allah masani ne ga asirin bayinsa, wa niyatikum, da niyoyinku. Wa min sa'atihi wa ilmihi, hina daga cikin yalwa ilmin Allah da saninsa, wa sa'alakum al'amru, Allah ya yalwanta muku al'amari, bai kukunta muku bai ce ku tsaya wuri kaza, in ba shi ba a yi ba. Sai ya ce in kuka dibi gabas ko ku dibi yamma ko a kudu, a halin mantuwa ko a halin ɗemuwa ko rashin sani, kun yi daidai ga sallar ku, kaga babu kunci. Wa qabala minkum ma'mur, Allah ya karɓa muku abin da duk ya umarce ku ku kai akan haka. Falahul hamdu wa shukur. Mallan ya ce godiya tabbata ga Allah da godiya gare sa. Allah yake cewa:
بديع السماوات والأرض. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake kore wata ƙazanta wanda bai dace da girman Allah ba, a misalta Allah da kasa ta kowane irin ɓangare. Yahudu da Nasara da mushrikai sun jingina ma Allah kasawa ta yadda suka siffanta Allah da zaman ɗa. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara suka ce Isa ɗan Allah ne, su ko mushrikai suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. To Allah ya kore ma kai ne ga waɗannan dukkan ƙazanta. Da Allah kuma su magana. Wa qalu, ai Yahudu wa Nasara da Nasara wa mushriki da mushrikai suna cewa kullum man qala zalika, duka sun kace ittakhadha Allahu waladan, Allah ya riƙi ɗa. Fa nasabuhu ila ma la yaliqu bi jalalihi, suka jingina ma Allah ga abin da bai dace da girman Allah ba. Wa asa'u kullul asa'a, suka munana dukkan munanawa, suka aza ma Allah abin da bai dace ga Allah ba, a ce ma Allah yana da shi. Wa zalamu anfusahum, suka zalunci kawunansu. Wa huwa ta'ala, Allah ya ɗaukaka ga a ce mai ɗa garai, sabiran ala zalika minhum, kuma ga mai juriya da haƙuri ga irin waɗannan maganganu da suka yi mishi, su gaya mai magana ta kasawa, abin da bai dace da shi ba. Wa qad halima alaihim, kuma Allah ya haƙuri a kansu. Wa afuhum, ya ba su, ya kau da kai. Wa razaqahum, ya azurta su, ma'a tanqisihim iyyahu, tare da suna jingina Allah da naƙasi. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah da a jingina Allah ga ɗa. Tanzihan wa taqaddisan, Allah ya tsarkaka, ya tsira an kulli ma wasafahu bihil mushrikun, ga dukkan abin da mushrikai ka jingina ma Allah, wa zalimuna, azalimai, ma la yaqulu, ma la yaliqu bi jalalihi, suna gaya ma abin da bai dace da girman Allah ba. Fa subhana man lahul kamil mutlaq, tsarki ya tabbata ga wanda adda mallaka cikakka, iko kammalalle mutlaqi, babu kasawa. In ka ji an ce sarki mai cikakken iko, ƙarya ne. Yana ji yana gani a shi abin da ba sai ya shiga gida, wata gurgu, wata ƴar gundun kulkuma ta sa shi aikin dole, kaga bai zan cikakken iko ba. Shi na ji shi na gani aka yi mai zanga-zanga ko a ce abu mai daba sai an cire shi, ko yan majalisa ce suna mai barazana. Wa adda cikakken iko? Allah shi a kamili. Allah ya sa mu gane. Tsarki ya tabbata ga wanda adda kammala mutlaqiya min jami'il wujuh, ta kowane irin huska Allah ya kammala. Allazi la ya'tarihu an-naqs bi wujuhi min al-wujuh, wanda naqasi bai riskuwa Allah ta kowace irin huska. Yadda Allah ba ya da ɗa, ba ya da mata, Allah ba kurma ba, Allah ba talaka ba, Allah ba mabukaci ba, kowace kasawa ba ta ga Allah. Wa ma'a raddihi liqaulihim, yayi raddi kuma da wannan magana tasu. Aqamul hujjata wal burhan, ya tsaisuwa musu hujja da dalili ala tanzihi an zalika, na zama Allah ya tsarkaka ga zama ga ɗa. Wa qala, Allah ce, ballahu ma fi samawati wal ard, Allah ne adda dukkan abin da a sama da ƙasa na Allah ne, da samar da abin da ke ciki, da ƙasan da abin da ke ciki na Allah ne. Kuma mulka ta hasari shi kaɗai addasuwa, ba mulka ta ba ta tarayya da wani, Ko mulki na ka gama yayi, saɓanin masu mulki a yau, jiya an yi ba da kai ba, kuma gobe za a yi a wuce ba kai na a sama ba. To Allah shi mallaka na ta hasari, shi ɗai adda su, kuma shi ɗai ya mallake su, shi ɗai samu da suwa. Fa jami'u mulkihi, dukkanin su mallaka Allah na, wa abidihi, bayan Allah ne, wa tasarrufi jami'a fa su sarrafa wa mamallaki bi mamalikin ga wanda ga mulki. Wa hum qanituna lahu, dukkanin suna kaskan da kai su miƙa wuya zuwa ga Allah. Musakharuna tahta tadbirihi, masu miƙa wuya na ƙarƙashin ikon Allah. Wa idza kanu kulluhum abidahu, in dan ya zan komi bayan Allah ne, mubtaqirina ilaihi, kuma kowa yana da buƙata zuwa ga Allah. Wa huwal ganiyyun anhum, Allah ko ya wadatu ga kowa. Wa kaifa yakunu minhum ahadun yakunu lahu waladun, ta yaya za a samu cikin halittunsa a ce wani ya zan ɗa ga Allah? Wal waladun la budda an yakuna min jinsil walidi, domin shi ɗa babu makawa ya zama jinsi da daga wanda ya samu da shi a heshi, li'annahu juz'un minhu, don ɗanka wani ɓangare na ga jikinka. Wa kaifa ma hadha, to ta yaya tare da wannan yakunu lahu waladun, a ce Allah na da shi da ya mallaki samai da ƙasai, mi zai da yaya? Haza min abdalil badili, wannan tana daga cikin mafi munin barna, wa asmatihi, kuma tana daga cikin mafi ainihin munin aibin barna. A jingina mu Allah da ƙarya ce ta aibi aqabahu, mafi muni. Kullu man lahu, kullu lahu qanitun, kowane su yana miƙa wuya zuwa ga Allah. Wal qunutu nau'ani, jayuwa ga Allah nau'i biyu ce. Al qunutul am, akwai jayuwa ga Allah ta kowa da kowa ta dole, da kahirinmu da musulminmu da iccenmu da dabbobinmu da kowane mu, ana tahiyar da shi yadda aka so ba yadda ya so ba. Wanda aka yi mutum ba wanda ya ce ma Allah ni mutum naka son a yi ne, aka bar akuya gehe. In an ga dama a yi ka kadangare da kadangare za ka komawa. Da aka so a yi ka mutum, kalar da an ka baka ita za ka zama da ita, in dogo, in gajere, in kaka, in kaka. A yaren da an ka baka ba kai ne ka zaɓa kanka shi ba, a gidan da ka fito ba kai ne ka zaɓa kanka shi ba, a yankin da ka fito ba kai ka zaɓa kanka shi ba. Kaga wannan ka miƙa wuya ga Allah tilas, baka da zaɓi. Ka yi kashi dole, ka yi shaiɗa dole, ka yi ka ina ka ji yunwa ka biɗi abinci dole. Wannan duka wannan miƙa wuya na ga Allah na tilas, ko ana so ko ba a so. Wa huwa al-qunutul halqil kulluhum, shine miƙa wuya na bayu ga baki ɗaya, ta hada tadbirul khaliqi, ƙarƙashin miƙawa mahalicci shine Allah. Kowane mu ya yarda sai yadda aka so, ba ka cewa kai baka yarda gobe ka shiga juma'a ba. Idan ku 'yan Najeriya za ku shiga juma'a gobe, ni na koma ta Narba, kana iyawa? Dole ka yarda da wagga, ba ka iya komi. Allah ya sa mu gane. To kuma akwai qunutul khas, ita ko huwa qunutul ibadati, shine miƙa wuya na bauta. Fannan wa awwal, shi miƙawa wuya na farko, kama fi hadhihi al-aya, kama yadda yake wannan aya, kowane miya miƙa wuya ga Allah ga yadda ya so da shi ya. Wannan usani, amma miƙa wuya na biyu na ibada, kama fi qaulihi ta'ala, inda Allah ta wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu tsoronsa, bi ma'ana kuna miƙa wuya gare da mai da'a. Wannan sai bayan da Allah ya zaɓa da imani ya ba su rabo su da wannan aiki. Allah ka samu cikin su. Allah ya ce:
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ƙara tabbata mana kammalar Ubangiji Allah ta'ala da rashin buƙata ta ga komai. Allah ya samar da sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da yadda yake aiki ne na kalma gudana yake aiki, kuma komai ya kaso zai faru, ya miƙa wuya ga Allah. Allah ce huwa badi'us samawati wal ardi, Allah shine makagin samai da ƙasai, khaliquhuma, shine ya halicce su, ala wajhin qad atqanahuma, ga huskar da Allah ya kyauta da suwa. Kalli sama, kai ko ba a gaya ma Allah ya kyauta sama ba, ka yarda.
An ba ta aminci da quality a tsawon shekaru tun na kakannin kakanninka, tun kafa duniyar nan. Waccan sama ita ce da gani sama ɗin nan, ba a taɓa yi mata garan bawal kwaskwarima ba, wani gehe ya kasa. Baka taɓa jin ana taya an ga cin wani ginshiki ba wanda an riƙe da sama, sai dai ikon mai sama. Kuma ko baka sai sama ka ji abin da a sama ba, ka san dai abin da ya daga sama ya aje ta can ta tsaya, to ya fi ƙarfin misaltuwa ga ƙarfin iko ne. Sannan ba taɓa kasawa ba. A gina ɗakin gidanku, kai da kanka an gina shi, amma yanzu ya buɗe canji saboda aikin ɗan adam ne. Ga ƙasa nan Allah ya kama da ita a tsawon shekaru, hawanta ake yi, ba taɓa kasawa ba. A wannan ƙasa tun daga sanda an haƙa ƙasar har zuwa yau, ita ce, ba wata ƙasa aka canza aka jaye ba saboda waga ta gaji ta expiring. Ita ce ƙasa guda, kuma har yau ita ce ka amfani da ita. Da haka ya kata da suwa wa ahsanahuma ala ghairi misalin sabaqa, kuma Allah ya kata da su akan ba da wani misali da ya gabata ba. Ba wata sama ya gani ba ya zo ya tashi sama, ba wata ƙasa ya gani ba ya zo ya tashi ƙasa, kuma ya ba kowace irin amincin da ta buƙatuwa gare ta. Allah ya sa mu gane. Wa idza qada amran, idan Allah na hukumtar da wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah yana faɗin zamo ne, abin ya zamo. Kalman yadda take, harfin kafin da nunun kusan maharajinsu guda. To da ita ta Allah ka aiki, ba sai an haɗa kalfa da nesa ba. Kakka aza cewa an haɗa nunun na da gainun, kaga harfan nesa suke, kamin su haɗu aiki da an yi nisa. To ko harfan kusa suke, don sauƙin aikin ba wuya ga Ubangiji ba. Fala ya tasi alaihi, ba mai ka saba ma Allah a ce an so a yi ka kace ni wallahi ban tashi zuwa duniya, babu shiya. An so a kashe ka, wallahi ban tashi mutuwa ba, babu shiya. Wala yamtani min hukum, ba mai hana aikin Allah ya zartu ga yadda ya kasance zartu. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce:
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin kafirai yadda suka wa annabawan Allah tambaya ta cin huska da tuƙewa, da ganin cewa in ana son su bi yadda suka son haka ya kamata a yi masa sannan su yi imani. Shi ko Allah yana aikata aikin da ya ga dama, kuma ya ba da aiki ne ga wanda ya ga dama, kuma abin da ya asa shi ne daidai. Ra'ayinka kana kallon haske ne, ba haske ba ne, duhu. Allah ya sa mu gane. Wa qala alladhina la ya'lamuna, wai jahilai ka cewa, qala al-juhla, jahilai suka ce, min ahli kitabi wa ghairihim, jahilai na ahli kitabi da waɗanda ba su ba suka ce: hal yukallimuna Allah, me yasa Allah bai mana magana kama yukallimu rusuli, kamar dai ka magana ga manzanni? In ana son mu imani, Allah ya faɗa mana da kai ne, Allah ni ce gawa na annabi na nan. Ha, wai ka haji kallon kai ne babba. Wai in ana son a su imani, shi Allah shi magana da su baka da baka su jiya. Aw tatinal aya, ko a kawo mana aya mai tabbata cewa lalle manzon Allah yake. Ya nuna ayata iktira, suna ne aya ta abin suka nema a kai, allati yaqtuluna hawa suka nema bi uqulim ga hankulansu fasida, wannan hankulan nasu marasa hankali mummuna, wa ara'ihim kasid sidatun, da ra'ayukan su ƙasashe, allazi tajarra'u wa suka hito na hito biha da su alal khaliq ga mahalicci Allah, wastakbaru ala rasulihi, suka yi girman kai ga manzannin Allah. Ka qaulihim, kamar suka ce mu annabawan Allah: lan nu'minu laka hatta nara Allah jaharatan. Ba mu imani da kai annabin Allah yake Musa sai mun ga Allah ido da ido. Kuma inda Allah yake cewa yas'alunaka ahlul kitabi, ahlul kitabi suna tambayar ka an tunazzila alaihim kitaban, idan ana son su yi imani a saka musu littafi minas sama'i, daga sama, gashi ga hili, gashi ga hili, har yazo ga littafin Allah gaban ku.
Faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Allah ya ce Muhammad ya haƙuri sallallahu alaihi wa sallam. Sun wa annabi Musa irin wannan batanci fiye da wannan. Kuma suka ce laula unzila alaihi malakun, wai me yasa in ana son mu imani ba a haɗa annabi da mala'ika? Ta yi yawo unguwa unguwa, to ga annabin ku yi imani da shi ya. To yaushe za a ƙariya da al'umma? Idan an gama da al'umma garin Makka, to su al'umma sauran duniya fa kenan kowa sai an kai mai annabin da abin ga. To mu yanzu da ba annabin ba mala'ika fa, kaga ba magana imani. In ana samun imani, dan me ba a kawo mana mala'ika? Fa yakunu ma'ahu nadhira, ki zama mai gargaɗi tare da shi. To ga annabin wanda ya kishi azaba za sa. Aw yulqa ilaihi kanzun, ko kuma annabi ne aka bari talaka wai ba haida yana cewa a taimaka don Allah. Me yasa ba a tara mai taskar duniya? In ma ba a tara mai kasuwanci ya tara kuɗi ba, aw yakunu lahu jinna jannatu, yanzu yana da irin fadama da wani gona falfajiya, abinci bai karewa, ba ran da yake cewa gida ne a kuce ya akulu min ha, wanda ita yake cin abinci. Amma annabi wata rana da yunwa, wata rana da rance, wata rana kaza, wata rana babu. Irin wannan aka ce ma annabi na. Kuma suka ce wa qalu lam nu'minu laka, ba za mu imani da kai ba hatta tafjira lana min al-ardi yanbu'a, sai mun ga ana fisuwa mana wani taska ta arziki da daga ƙasa. Mun yadda da annabi haka, ga zinari, ga gold, ga diamond, ga mi arziki ko ina, to mu ci to lalle wanga annabin Allah na. Saboda shi jahili abin da ɗauka taskar duniya ita ce son Allah. Da ina ayo wahala ta mana yawa. Kowa ya ɗauki cewa in bai samu taskar duniya ba Allah bai so ne. Ko ya ɗauki cewa in an baka taskar duniya to Allah na son ka. Wannan taskar duniya ɗaya ne daga cikin ado, daga cikin suturar Allah a duniya. Kuma a hasili ita ce ƙasƙantatta a cikin taskokin Allah a duniya. Domin kuɗi, mutum nawa suka yi kuɗi maƙiyan Allah, masu mulki nawa suka yi maƙiyan Allah, amma taskar da Allah ya so kowane annabawan Allah da malaman Allah. Amma a yau ita ce aka bai suwa baya. In aka ce ma aka da maka Allah, sai ka ga wai wani ma na karatu Islam studies, sai ya bi jarida ya ɓoye, wai ka a ce bai Islam studies karatu ko Arabic. Allah ta'ala ya sa mu gane. Fa hadhihi da'abuhum ma'a rusulihim, wannan ita ce ɗabi'ar dukkan arnan jiya tare da manzanninsu. Fadalabu ayat ta'annut, suna neman aya ta cin huska ga annabawan Allah, la ayatul istishad, ba aya ta ba da shari'a ba. Walam yakun qasduhum tabayyin alhaqi, ba manufarsu bayyana ga su gane gaskiya ba suke wannan tambaya. Fa inna rusula, haqiqan manzannin Allah, qad ja'u bil ayatin bima yu'minu ala mithlihi al-bashar, sun zo da ayoyi wanda ke sa dukkan mutum mai rabo ya yi imani da waɗannan ayoyin. Dukkan wanda ada rabon shari'a, abin da annaba ke kira kai ne yana sa su imani. Walidha qala ta'ala, dan haka Allah ta'ala ce qad bayyana ayat, mun riga mun fayyace ayoyin Allah, liqaumin yuqinun, ga mutanen da adda rabon shari'a da rabon ganewa. Fa kullul muqinin, dukkan mai yaqini, faqad arafa min ayati llahi al-bahira, shina gane ayoyin Allah gagararuna, sun yi ƙarfin koyi, sun wuce jayayya, sun wuce korewa, sun wuce ƙaryatawa. Wa burhanihi zahira, dalilan Allah bayyana suke, ma hasala lahum yaqin, abin da duke cikin ayoyin Allah yaqini na babu shakku. Wanda fa'a anhu kulli shakkin wa raib, kuma yana kore dukkan shakku da kokwanto a cikin ayoyin Allah. Duk mai rabo yana da wannan, yana ganewa. Lokaci yayi. To abin da ko isawa ba Allah ta'ala ka ba mu lada akai. Kura kure Allah shi gafarta muna. Laifukan mu, kura kure mu kada manyan, Allah shi ba mu ikon gyarawa, shi biya mana dukkan bukatun mu. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya mana jagoranci ga rayukan mu. Iyayen mu rayu da matattu, Ubangiji Allah ka masa kuma da rahama. Allah ka sa zan da su a makomasu. Mu da an rayu, Allah ka ba mu ikon yi maka da'a zahirin mu da baɗinin mu, ka ba mu ikon yi don naka da neman dakka. Bayan bawan Allah da ke ɗauke da wannan karatu, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna, ya biya dukkanin bukatu, ya ba da abin da aka fata, ya ba da abin da aka tsara, abin da aka tsoro. Allah dukkan masu ayyuka na hidima ga addinin Allah ka saka masa mafi alheri, Allah ka bayar da bukatun baki ɗaya. Akwai yan uwan da babansu da lahiya, Mallam Abdullahi Yabo da Mallam Abdullahi makwabcin Dauran, da kuma Mallam Salisu. Shi mallami a magana yaron da an ka ce ba hinan. To Allah ka ƙara tsarewa.
Abin da ku isa ba Allah ka karɓa mana kurakuri, Allah ka gafarta. Subhanaka Allah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.